To ga labaran AMSO, da farko kanunsu. Kwamitin yaƙin neman zaɓen Atiku Abubakar ya nemi yankin kudu maso gabas da su goyi bayan Alhaji Atiku Abubakar na zango ɗaya. Wasu jigajigan jam'iyyar PDP a jihar Edo sun goyi bayan Alhaji Atiku Abubakar a shekara ta 2023. Ƙungiyar ASO ta ce sai iya ƙungiyoyin da suka yi rijista da ita ne za ta yi aiki da su a shekara ta 2023. To ga labaran bi da bi. Kwamitin tuntuɓa na Alhaji Atiku Abubakar domin ganin ya yi shugabancin ƙasa a shekara ta 2023 ya buƙaci yankin kudu maso gabas da su bar wa Alhaji Atiku Abubakar 2023 sannan su jirayi 2027. Kwamitin ya kuma nemi yankin da su goyi bayan Alhaji Atiku Abubakar na zango ɗaya rak, wanda hakan ka iya share hanyar zamantowar ɗan yankin shugaban ƙasa. Shugaban kwamitin Raymond Dokpesi shi ya bayyana hakan a ranar Talata a yayin ganawarsa da shugabannin jam'iyyar PDP a sakatariyar jam'iyyar da ke Umuahia. Dokpesi ya faɗa musu cewa Alhaji Atiku Abubakar da ya fito daga yankin arewa maso gabas shine wanda zai iya karɓe mulki daga hannun jam'iyyar APC. Wasu jigajigan jam'iyyar PDP a jihar Edo sun sanar da goyon bayansu ga neman takarar shugabancin ƙasa na Alhaji Atiku Abubakar a shekara ta 2023. Rahotanni a ranar Alhamis sun bayyana cewa tsohon wanda ya taɓa neman takarar gwamnan jihar Kenneth Imansuangbon tare da Sanata Egi Uzamere sun goyi bayan Alhaji Atiku Abubakar a 2023. A cikin wata sanarwa da ya raba wa manema labarai a birnin Benin, Imansuangbon ya ba da tabbacin cewa Atiku ne ya fi cancanta da shugabancin ƙasar nan matsawar jam'iyyar PDP tana son ta yi nasara a 2023. Ƙungiyar Atiku Support Organization ASO ta bayyana cewa sai iya ƙungiyoyin da suka yi rijista da ita ne kawai za ta yi aiki da su a 2023. Ƙungiyar ta kuma buƙaci ƙungiyoyin da suka yi rijista da su zama masu adalci da gaskiya a fafutukar da suke ta ganin nasarar Alhaji Atiku Abubakar a 2023. Shugaban sashen kula da ƙungiyoyin magoya bayan Atiku Abubakar na ƙungiyar Atiku Support Organization ASO, Honorable Akinze Moze, shi ya sanar da hakan a yayin da yake yi wa shugabannin ƙungiyoyin bayani a taron ƙara wa juna sani na farko da ƙungiyar ta gudanar a ranar Asabar a birnin Abuja. Wakilin AMSO na da cikakken bayani.
Honorable Akinze Moze, wanda ya faɗi muhimmancin ganawar, ya ce ganawar za ta ƙara kusanci ga ƙungiyoyi da kuma yadda za a tantance su. A don haka ne ma ya sanar da cewa ƙungiyar ASO a halin yanzu na ci gaba da aikin rijistar ƙungiyoyi, aikin da ya ce za a rufe nan ba da jimawa ba. Akinze Moze kazalika ya yi barazanar cewa duk ƙungiyar da ta kasa yin tata rijistar to fa za ta kasance ne tamkar babu ita. Yana mai tambayar cewa ta yaya ne za ka yi wa mutumin da bai san ka ba aiki? Shugaban ƙungiyar mawaƙan Atiku Abubakar, wato Atiku Musical Band, Alfazazi Abdulhamid daga jihar Kano, zantawarsa da AMSO jin kaɗan bayan kammala taron, ya kwatanta taron a matsayin babban alaman cin nasarar Atiku a shekarar 2023.
To, taro alhamdulillah, an yi taro lafiya, an kare lafiya. Fatan mu Allah kai kowa gidansa a gidajensa lafiya. Kuma wannan ya nuna cewar Waziri yanzu kowa ya shirya ya yi masa hidima da kuɗinsa da lokacinsa da komai da komai. Saboda in kai waiwaya kamar baya, yawanci mutane sukan ɗauka cewar sai an biya za su yi abu, amma yanzu mutane sun zo da kuɗinsu da abin hawansu, sun zo sun biya kuɗaɗen guri na kwana, ba abinci ba komai, domin hidima wa Wazirin Adamawa. Wannan ta isa hujja cewar tabbas bana Waziri ake yayi.
Shi ma dai a ɓangaren sa, shugaban ƙungiyar matasan Atiku na arewacin Najeriya, Alhaji Hussaini Magaji Jiddawa daga jihar Jigawa, cewa yayi taron yana nuni ne Atiku zai yi nasara a zaɓen 2023.
To, alhamdulillahi rabbil alamin, an yi taro lafiya, an tashi lafiya. Kuma wannan ya nuna cewa insha Allahu Atiku Abubakar yana da nasara. Ba don komai ba, mu kalli yanayin yadda mutane suka yi zo wannan taro daga ko'ina a faɗin Najeriya, kuma mutane sun ba da goyon baya. An yi taro ba tare da cewa ma fa Atiku ne ya ɗauki nauyin wannan taron ba. Mu ne muka ɗau nauyin kanmu da kanmu, da kuɗin motar mu, da risk na rayuwa, da kuɗin hotel ɗinmu, da abin da za mu ci da abin da za mu sha muka zo wannan taro. Kuma ina tabbatar maka insha Allahu a 2023 Atiku Abubakar shine shugaban ƙasar Najeriya.
A ganawar wacce Akinze Moze ya jagoranta, shugabannin ƙungiyoyi daga sassa daban-daban na ƙasa ne suka halarta, inda aka tattauna batutuwa da dama.
To madalla. A nan ma dai ƙungiyar ta Atiku Support Organization ASO ce ta yaba wa shugabannin ƙungiyoyin da suka halarci zaman na Abuja na ranar Asabar. Cikin wani jawabi da shugaban sashen kula da ƙungiyoyin magoya bayan Alhaji Atiku Abubakar na ƙungiyar Atiku Support Organization ASO, Honorable Akinze Moze, ya fitar a ranar Lahadi, ƙungiyar ta yaba da juriya da sadaukarwar shugabannin, inda ta buƙace su da su ci gaba da nuna jajircewa da sadaukarwa ta yadda Alhaji Atiku Abubakar zai kai ga nasara a 2023. Kazalika, Akinze Moze ya nuna godiyarsa da farin cikinsa dangane da ƙoƙarin da ƙungiyoyin suka nuna na halartar wannan taro. To ƙarshen labaran amsan kenan, sai an jima.